It's not on Facebook.
Ya kamata a kashe wa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ci gaba da karatun littafin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Muna nan akan babin inaba, komawa ga Allah subhanahu wata'ala. A makon baya mun yi bayani cewa inaba, jimalan inaba uku ce: komawa ga Ubangiji subhanahu wata'ala islahan, ta hanyar kyautatawa kamar yadda aka koma zuwa gare shi tare da uzuri, i'tizaran; komawa gare shi wafa'an, cika alkawari kamar yadda aka koma gare shi wajen ɗaukar alkawari; da komawa gare shi halan, a cikin hali kamar yadda ake komawa zuwa gare shi ijabatan, wajen amsawa. Kuma kowanne guda uku, kowannen su yana miƙewa da abubuwa guda uku. Mun gama da bayanin komawa islahan, muna cikin komawa wafa'an. Kuma shi komawa ga Ubangiji wajen cika alkawari baya yiwuwa sai da abubuwa guda uku. Aka ce alkhulasu min ladhati dhanbi, kuɓuta daga jin daɗin zunubi; tarkul istihanati bi ahlil gafla, barin kallon wulakanci ga waɗanda suke gafala; da kuma al-istiqsa'u fi ru'yati illatil khidma, da isa matuƙa wajen duban illar cikin hidima. To muna cikin kafa ta farko inda ake zancen al-khulasa min ladhati dhanbi. Muke cewa malam yana nunawa cewa idan mutum ya bar zunubi ya tuba ya koma wa Allah subhanahu wata'ala, sannan ya yi alkawarin cewa ba zai koma zunubi ba, to cika alkawarin nan, cikin abin da yake taimakon sai cika alkawari, ya kuɓuta daga tuno jin daɗin zunubi. Kuma mun yi bayanin bambanci tsakanin barin jin daɗin zunubi da kuma jin raɗaɗi akan tuntuɓe. Muka ba da misali ga mutumin da yake yana shan taba sigari, zai iya tunowa cewa sigarin nan ta cutar da shi, tana cutarwa, tana ɓata masa huhu. Zai iya nadama a kai, zai iya damuwa akan ya sha tabar. Wannan shine wato kamar tawajju'u lil athara, shine wannan wato raɗaɗi akan tuntuɓe. Amma wannan ba zai hana ba wata rana idan ya ga ana shan taba ya sha'awa, ko idan ya tuno sanda yake shan taba ya ji daɗi, ya tuno cewa akwai daɗi shan sigari. To saboda magana ce guda biyu. To in dai yana tuno jin daɗin sigarin nan, to ana tsoron wata rana fa zai ce bari ya koma. Saboda haka idan shi yasa wato wannan ya shiga cikin babin alwafa. To sai malam yake bayani, to waɗanda suke suna tuna daɗin zunubi amma suke yaƙar zunubi, suke yaƙar zuciyarsu, suka hana kansu, ai suna da wata martaba da wani matsayi wanda ya kamata a ce wato matsayinsu da martabarsu ya wuce matsayi da martabar wanda shi baya wannan mujahadar da zuciyarsa, saboda shi ba a jarrabe shi ba. To mun tsaya akan idan ma da yake cewa a'a, ai ita rai ya ce laha thalathatu ahwal, tana da hali guda uku. Al'amru bidhanbi, umarni da zunubi, shine kamar yadda Annabi Yusuf yake cewa wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu'i, wanda tace an-nafsul ammara, wacce take umarni da ai zunubi. Sannan ya ce thumma lawmu alaihi wan nadamu minhu, sannan ai wato zargi akan zunubin da nadama da gare shi. Mutum ya aikata zunubi ya zo yana zargin ransa, ko kuma tana jansa zuwa zunubi yana zargin ta, yana yakanta. Shine faɗa Ubangiji, wala uqsimu bin nafsil lawwama, Allah ya rantse da rai mai zargin kanta. To sannan sai ta ɗaga zuwa wato Rai wacce take, yace thumma tama'ninatu ila rabbiha wal iqbalu bi kulliyatiha alayhi, nutsuwa zuwa ubangijinta da kuma fuskantowa daga baki ɗayanta zuwa Allah. Shine faɗar Ubangiji: ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Yace wa hadhihi al-hal, wannan halin, a'la ahwaliha wa arfa'uha, shine mafi ɗaukaka a cikin halayen rai kuma mafi girma a ciki. A nan karatu ya tsaya jiya, wancan makon. To malam yace wahiyar lati yushammiru ilaiha almujahidu, wannan halin shine wanda mutanen wanda yake yaƙar zuciyarsa, ai abin da yake so ya kai shine wannan halin. Kamar shi mashayin sigarin nan yana sha'awar taba, to kullum yana yaƙar zuciyarsa, so yake ya kai inda ko za a sha sigari a gabansa ba zai sha'awarsa ba. An gane ko? Saboda in dai yana so ya bari wannan yaƙar da yake, ai wannan shi abin da yake so, so yake ya kai inda in za a zo mutum 10 suna shan sigari ji hayaƙinta, haushi zai ji, ba zai ji daɗi ba. In ya tuno ba zai ji daɗi ba. Wato duk sanda ya tuno zunubin, ba zai tunanin daɗin zunubin ba, sai dai ya tunanin aibinsa da illarsa, ya zama babu wani abin sha'awa a cikinsa. To sanda ya kai wannan matsayin shine ake tunanin cewa lallai ya komo ko zai iya komawa ga Allah wafa'an kamar raja'a ilaihi ahadan, zai iya komawa ga Allah cika alkawari kamar yadda ya koma zuwa gare shi wajen karɓar alkawari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam istighfar na cewa wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, ko wa inni ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, ina nan akan alkawarinka iyakacin kokarina. To wannan ɗauka alkawarin ana buƙatar kuma cikawa, shine wato kafa ɗaya ta ina ba. Yace wa ma yahsil lahu min thawabi mujahadatihi wa sabrihi fa huwa litashmirihi ila darajati tama'ninati ila Allah. Duk ma ladan da mutum yake samu saboda yaƙa da yake wa zuciyarsa, ya wannan jihadin da yake da zuciyarsa, yana hana ta abin da take so, ake bashi ladan wannan yaƙin, ai dan saboda wannan ƙoƙarin da yake yi ne zuwa ya samu wannan tamanina zuwa Ubangiji subhanahu wata'ala. Fa huwa bi manzalati murtakib al-kifari wal mahamihi wal ahwali li yahsila ila al-bayti fayatma'inna qalbuhu bi ru'yatihi wa tawafi. Wato yana matsayin mutumin da ya ɗauki hanya wacce take ta, ya ɗauki hanyar fako wacce take da wato da nisa matuƙa, mutane suna mutuwa a cikin ta da wahala, dan saboda ya kai ɗakin Allah subhanahu wata'ala, zuciyarsa ta nutsu, ya ga ɗakin Allah ya dawafi. Wato mutum ne kamar ya tafi aikin hajji akan raƙumi ko akan jaki ko a ƙafa, yana bin hanya, yau ga daji, gobe ga desert, jibi babu ruwa, ga barayi. Wannan ƙoƙarin da ya yi zuwa aikin hajji, ai wannan wahalar da ya sha na samun lada na wannan wahalar da ya ko. To amma wal akharu bi manzalati man huwa mashghulun bihi ta'ifan wa qa'iman wa raki'an wa sajidan laysa lahu iltifatun illa ila ghairihi. To shi kuma ga wani, shi kuma shi ya riga ya gama wannan. Kai kana tafiya, kana yi, kana samun lada. To sai ka zo ga wani, shi kuma ya riga ya gama wannan, ya ma je ɗakin Allah, ba abin da yake, ya nutsu, babu zancen tunanin barayi, ba zancen tunanin yunwa, ba zancen tunanin guziri. Yana nan yana dawafi, yana sallah, yana ruku'u, yana sujjada, yana kira Qur'ani. Ina za a haɗa su guda biyu? An gane ko? Shi wannan yaƙi yake so yake ya je can, shi ko wancan ya riga ya kai. Yace fa hadha mashghulun bil gaya. Wannan wanda ya riga ya shiga ya kai ɗakin Allah, shagalinsa ga baki ɗaya, hankalinsa yana tattare, yana tafiya da gaya, wato ya kai ƙarshe, abinda Bature yake cewa end. Shi kuma wancan wa zaka bil wasilati, wancan kuma ya wato ya shagaltu da wasila, abinda ake cewa means. Wannan shi ya hankalinsa yana kan means. Wato ƙoƙarin wannan yaƙin da kake yi da zuciyarka, ai wasila ce zuwa inda zuciyarka za ta nutsu, ba ta sha'awar. Shi yasa annabawan Allah da waliyan Allah da waɗanda Allah ya kubuce su, in mace za ta wuce gaban su tsirara, ba za su sha'awata ba, sa sha'awa, babu.
To kaga ba za ka ce wai ai kai da kake sha'awa kake yaki da zuciyarka ka fi su ba. Sha'awar ma babu, sun riga zuciyarsu ta riga ta ba ma wani abu a cikin zunubi da zai ba su sha'awa ko su ji daɗinsa ko su tuna shi. To darajar su daban da darajar mutumin da yana sha'awar amma ya hana kansa. Ba a ce wato yana da lada, amma wato kuma yana cikin wahala, wahalarsa ba ta fita su, amma wahalar ba ita ce ɗaukaka ba, kamar yadda malam zai bayani a gaba. Wa kullun lahu ajrun, dukkan suna da lada, walakin baina ajril gayati wa ajril wasa'il baunun, amma tsakanin ladan da yake gaya da ladan da yake wasila akwai tsakani da yawa. Wa ma yahsulu lil mutma'inni min al ahwali wal ubudiyyati wal imani fawqa ma yahsulu li hadha al mujahid nafsahu fi dhati Allah ta'ala wa in kana akthar amalan. Abin da yake zuwa ga wanda yake wato tsatse ya nutsu a cikin halaye da ibada ga Allah da imani ya yi sama, ya fi abin da wannan wanda yake al-mujahid nafsa, wanda yake yakar ransa saboda Allah, wato bai kai darajar wancan ba. Fa qadaru amalil mutma'inni al-munibi bi jumlatihi wa kayfiyatihi a'azamu wa in kana hadha al-mujahidu aktharu amalan. Wato kadari, value, daraja, lada, girman aikin wanda yake shi mutma'in ne, wanda ya koma ga Allah, da jumlarsa gabaki ɗaya da kuma yadda yake aiki, ya fi yawa akan ladan wannan wanda yake yaƙar kansa ko da ya fi yawan aiki. Wa zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Wannan falar Allah ce yake ba wanda ya ga dama. Fama sabaqa as-siddiqu sahabata bi kathratil amal. Ai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ba da yawan aiki ya tsere sahabbai ba. Wa fihim man huwa aktharu siyaman wa hajjan wa qira'atan wa salatan. A cikin sahabbai akwai wa'anda suka fi sayyidina Abubakar azumi, yawan azumi. Akwai wanda suka fi shi yawan aikin hajji. Akwai wanda suka fi shi yawan karatun Qur'ani. Akwai wanda suka fi shi yawan sallah. Walakin bi amrin akhar aqama bi qalbihi. Sai dai wani abu ne daban, siddiqa din, wani abu ne daban da ya tsaya a cikin zuciyarsa. Hatta inna afdala sahabati yusabiquhu wa la yarahu illa amamahu. Har sai da ya zama mafi falala a cikin sahabbai, sai na Umar bin Khattab yana nema ya tsere da shi, amma duk inda ya je sai ga shi ya riga shi zo. Duk inda ya je sai ga ya riga shi, har sai da ya ce wallahi na je na tsere da kai akan wani abu. Walakin ubudiyyatu mujahidin nafsahu ala ladhati dhanbi wash-shahawati qad takunu ashaq. Eh, tabbas wanda yake yaƙar zuciyarsa akan jin daɗin zunubi da sha'awa zai iya zama cewa ibadarsa ta fi wahala, ko tunda yau zaka ga wannan kana sha'awa ka yaƙa, gobe ka ai an haɗa ka da rigima. Wanda ko ba shi da sha'awar, kaga shi ba shi da wani rigima, zaka kai ka fi shi wahala. Wala yalzimu min mushaqqatiha tafdiluha fi daraja. Amma wahala ba ita ce take sa tafi falala a cikin daraja ba. Ai fa afdalul a'mal al-iman billah. Ai mafi falala, mafi lada a cikin ayyuka shine imani da Allah. Imani shine fi komai. Wal jihadu ashaqqu minhu wa huwa talihi fi daraja. Jihadi, a tafi a yaƙi, ai yafi imani wahala. Ka ɗauki takobi ka je kana sara, ka shiga rana a sare ka nan, ka sari wannan ka mutu, ya fi zama ka imani. Amma kuma jihadi yana bayan imani. Wa darajatu siddiqina a'la min darajatil mujahidina wa shuhada'i. Darajar siddiqai tana gaba da darajar masu jihadi da shahidai. Shi yasa ko a cikin tartibin su aka ce wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, aka ce was-siddiqina, sannan aka ce wash-shuhada'i, sannan was-salihina. Saboda ka su siddiqai suna gaba da shahidai. Mutum ne shi siddiqi. Wa fi Musnad Imam Ahmad, a cikin Musnad Imam Ahmad, min hadith Abdullah bin Mas'ud, a cikin hadith Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dhukira indahu shuhada, an ambaci shahidai a gabansa, faqala, ya ce inna akthara shuhada a ummati la ashabul farash. Mafi yawan shahidan al'ummata a kwance suke akan gado. Wa rubba qatilin bayna saffain Allahu a'lamu bi niyyati. Mutum nawa ne suke mutuwa a cikin sahun yaƙi, Allah ne ya saba da cikin zuciyarsu.
Saka zaka je kai shahada a cikin yaƙi, kai jihadi, amma zuciyarka imaninta bai kai imanin mutumin da yake kwance a kan gadonsa ya mutu ba. To shi wannan wanda yake da wani cikakken imanin da siddiq a zuciyarsa ya mutu, to shi ya fi ka daraja gwargwadon abin da yake cikin zuciyarsa. To wannan shine na farko, al-khulasatu min ladhati dhanbi. To na biyu da ake buƙata idan ana so lalle a cika alkawari da kuma alamar cewa mutum ya cika alkawari, ya ce wa min alamatin inabati, a cikin alamomin komawa ga Allah shine tarkul istihanati bi ahli al-ghaflati, mutum ya bar duban wulakanci ga waɗanda suka yi galafa, suka yi gafala. Kana ganin mutum yana saban Allah, ka dinga masa kallon wulakanci, ka ne masa kallon shi dan wuta ne, shi Allah zai masa azaba. Kai kuma ka ne wa kanka kallon cewa kai kana cikin rahmar Allah. Saboda kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tuthiru shamatata li akhika muslim fa yu'afiyahu Allah wa yabtalika. Kada ka je kana yin dariyar mugunta ga ɗan uwanka musulmi dan kaga yana saban Allah, ai wane na kaza, wane na kaza, wane na kaza. Kana zaune sai Allah ya masa afuwa, shi ya daina, kai kuma ya jarabe ka da wannan abu. Saboda haka ashe idan mutum ya tuba wa Allah, cikin abin da zai taimaka masa kada ya koma wannan zunubin, to kada ya wa wanda yake zunubi kallon wulakanci, kada ya wanda yake zunubi kallon cewa shi ba zai samu rahamar Allah ba, shi ko ya wa kansa kallon cewa shi yana cikin rahamar Allah. Idan kuwa har ka yi masa kallo na wulakanci, to ka kalli kanka da abin da ya fi wannan wulakanci, kada ka ga cewa ka fi shi. Ya ce wal khawfi alaihim ma'a fathika babar raja'i nafsik. Ka zo kai kana jiwa wani wai tsoro, wai shi zai gamu da azabar Allah, amma kai ka buɗe wa kanka ƙofar raja'i ga ranka, kai kana gani kai ka samu rahamar Allah. Fatarju li nafsika rahmata wa takhsha ala ahli al-ghaflati nikma. Kai ka dinga wa kanka kwaɗayin cewa za ka samu rahamar Allah, amma wai kana jiwa waɗancan tsoron cewa suna cikin azaba. Walakin irju lahumur rahmata wakhsha ala nafsika nikma. Abinda ake so shine kai ka ji wa kanka tsoron azaba, su kuma kai musu kwaɗayin su samu rahamar Allah. Fa in kunta la budda mustahinan bihim ma qitan lahum linkishafi ahwalihim laka. Idan har ya zama dole sai kai musu wannan kallon na kaskanci ko ka ƙi su saboda al'amarinsu da halayensu ya bayyana gare ka, wa ru'yati ma hum alaikum, kaga abin da suke kai, fa kun li nafsika ashadda maktan minka lahu. To ka zama kai kallon da kake wa kanka, zuciyarka kai na tsina da wulakanci ya wuce wa kallon da kake musu. Wato abin da Bahaushe yake cewa wai ka take laifinka ka hango na wani, a'a, ka dinga take na wani ka hangi naka. Abinda musulunci yake so kenan. Ba wanda ake wai ana cewa laifi tudu ne, to in ma tudun ne, to ka dinga taka laifin wani ka hango naka. In za ka yi maganar mutane ko za ka kalli mutane, ka kalli alkhairi da yake cikinsu. In za ka kalli kanka kai, ka kalli abin da yake mara kyau a kan kanka ka gyara. Kada ka dinga wa kanka kai kallon kai mutumin kirki ne, su kuma kada musu kallon cewa ba mutanen kirki ba ne. To wannan yana cikin alamar komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ba'd salaf, wasu daga cikin magabata suka ce lan tafqah kull al-fiqhi hatta tamquta al-khalqa fi dhati Allah thumma tuqbila ala nafsika fatakunu laha ashadd maktan. Wato ba za ka ba kai ilimi, cikakken ilimi ba, har sai ka ƙi halitta a cikin saboda Allah. Wato ka ƙi su saboda suna saban Allah, ka ƙi su, amma kuma sai ka juyo ka kalli kanka, ka zama ƙin da kake wa kanka ya fi inda kake musu. Wato haka jan saboda in baka ƙi kanka, kamar da muka magana a baya, idan baka ƙi kanka a yanzu akan zunubi ba, rana za ta zo da za ka ƙi kanka. Ranar da aka ce an ɗauke ka za a jefa ka a wutar jahannama saboda ka saba wa Allah, A ranar sai ka tsani kanka, ka tsani zuciyarka. Shi ne faɗar Ubangiji da kafaru lamaqtullahi ashaddu min maqtikum anfusakum ko in tud'auna ila al-imani fatakfuruna. Wato akbar maqtikum anfusakum, wato ƙiyayyar da Allah ya muku ya fi za ta fi tsani akan kin da kuke wa kanku. Saboda a ranar idan aka ce ka shiga, wato ka shiga wuta, wato sai ka ƙi zuciya, sai ka ƙi kanka da aka kirawo ka zuwa imani baka ji ba. A ranar sai ka tsani kanka da ka ƙi jin abin da aka gaya maka a duniya na cewa ka aikata kaza ko ka aikata kaza. So haka tun kafin lokacin, daga nan ka tsani kanka, ka tsani kanka akan zunubi, dan saboda kada ka koma zuwa zunubi. To na uku ya ce da ake buƙata idan ana son alamar cewa lallai an koma wa Allah wafa'an shine al-istiqsa'u fi ru'yati ilalil khidma, shine wato ai a isa matuƙa wajen duban illoli da suke cikin hidima. Hidima kuma shine ayyuka da ake kawo na umarni da hani da bauta da ake wa Allah subhanahu wataala. Kamar da yadda kake da hadimi wanda zai maka hidima, yau ya shara, ya wanki, ya haka sallolinka da zumuncinka da karatun Qur'aninka da sadakarka da zakkarka da azuminka, duk wannan hidima ne kake yi. To idan ka yi wannan hidimar, ka tsaya ka duba tukunna ka ga inda take cikin ta. Saboda in baka kalli illa cikin ta ba, gani za ka yi kayi wani abu. To ganin kai wani abun nan kuwa shi zai bata maka aiki, shi zai bata maka aiki. Ya ce fa huwa taftishu amma yashubuha min hududin nafsi, shine tsananin bincike akan abubuwan da za su shiga cikin ta su gurɓatar da ita na rabon zuciya. Wa tamyizu haqqin rabbi minha min haddin nafsi, da rarrabe abin da yake haƙƙin Allah a cikin ta da abin da yake rabonka na zuciyarka. Wala alla aktharuha aw kullaha, wala alla aktharaha aw kullaha an takuna haddan li nafsika wa anta la tashkur. Zai iya yiwuwa ma cewa mafi yawan aikin ko gabaki ɗayansa ma ya zama kawai rabon zuciyarka dai kayi don jin daɗinka, ba dan saboda Allah ba, amma baka san wannan ba. Yace fala ilaha illallah, kam fin nufusi min ilalin wa agradin wa hududin tamna'ul a'mala an takuna lillahi khalisatan wa an tasila ilayhi. Abu nawa ne a cikin zuciya na illoli da garari da jin daɗi da rarrabo wanda yake hana ayyuka su kasance khalisatan, zama tsarkakakku saboda Allah, su kai ga Allah. Wa innal abda la ya'malu amalan haythu la yarahu basharun albatta wa huwa ghayr khalisin lillahi. Mutum fa zai iya yin aiki ba wanda yake ganin sa, shi kaɗai yake aikin sa, amma ba dan Allah ba, kawai kawai jin daɗin zuciya ne. Wa ya'malu al-amala wal uyunu qad istajarat alayhi nitaqan wa huwa khalisun liwajhi Allah. Kuma mutum zai iya yin aiki a cikin mutane, kowa yana kallon sa, amma mukhlisi ne, yayi shi saboda Allah. Saboda haka shi ita riya ba wai ka yi aiki a gaban mutane shine riya ba, ka yi aiki dan mutane shine riya. Amma ko da mutum miliyan ne ka aikata aiki, idan Allah ya maka muwafaka za ka yi aikin nan saboda Allah, ba ruwan kansu. Wani kuma baya cikin mutanen, amma ba dan Allah ne ba. Shi yasa irin su da yawa in sun yi ba a gani, wata rana sai sun faɗa an ji. Ai ni kwana ne ina sallah, ba na bacci. Ai na kwanta, ai daga in na kwanta daga na tashi 12 shikenan na gama bacci. Ai kullun sallar dare nake. To wai ka je kai abu ka tsakaninka da Ubangiji, amma ka zo ka faɗa, ka lalata ladan ka. Saboda me zai sa ka zo ka faɗa? In ka faɗa dan wani ya koyi ne to, amma in kuma ka faɗa dan a ji cewa kai ka ɓata aikinka. To ita kuma riya haka take, sai ta ɓata aiki. Sai ka yi aikin ka samu ladan, sai ka zo ka shigar da wani abu ciki, sai ladan ya rushe gaba ɗaya, har sai ka tuba, kamar yadda muka yi wannan a cikin babin tuba. Ya ce babu waɗanda suka san waɗannan Sai waɗanda suke ahlul basair wa atibba'il qulub, masu basira kuma likitocin zuciya, al'alimuna bi adawa'iha wa ilaliha, waɗanda suka san cututtukanta da idolinta. Fa bainal amali wa bainal qalbi masafa, tsakanin aiki da zuciya akwai wata rata, akwai tazara. Wa fi tilkal musafati qutta'un tamna'u usul al-amali ila al-qalbi. A cikin wannan tazarar akwai mutane, wato kamar 'yan fashi masu yanke hanya da suke hana aiki ya je kan zuciya. Fa yakunu ar-rajulu kathiral amali wa ma wasala minhu ila qalbihi muhabbatun wala khawfun wala raja. Mutum ya zama yana aiki da yawa, yana sallah da yawa, yana karatun Qur'ani da yawa, yana azumi da yawa, amma wannan aikin bai kai zuwa zuciyarsa ba, ya kai mata soyayya ga Allah da tsoron Allah da raja'i. Zuciyarka ba ta girgiza ko kaɗan, ga yawan sallah, ga yawan karatu, amma bai kai zuciyarka ba. Yace wala zuhudun fid dunya wa ragabatun fil akhirah. Aikin nan bai sa ka yi zuhudu a cikin duniya, ka guje ta ba, ka guji yawan kwaɗayinta ba, kuma bai ƙara maka kwaɗayi zuwa lahira ba. Wala nurun yufarriqu bihi baina awliya illahi wa a'da'ihi, kuma bai kai maka, bai baka wani haske ba wanda da wannan hasken zaka rarrabe tsakanin waliyan Allah da makiyan Allah, wa bainal haqqi wal batil, tsakanin gaskiya da ƙarya. Wala quwwatin fi amrihi, babu kuma wani ƙarfi a cikin al'amarin Allah, bin al'amarin Allah. Falau wasala atharul a'mali ila qalbihi lastanara wa ashraqa. Da tasirin wannan aikin ya kai zuwa zuciyarsa, da zuciyar nan ta haskaka. Warra al-haqqa wal batil, da sai ya ga gaskiya da bata. Wa mayyaza baina awliya illahi wa a'da'ihi, sai ya iya rarrabewa tsakanin waliyan Allah da makiyan Allah. Fa aujaba lahu zalikal mazida min al ahwal, wannan kuma sai ya ƙara masa ƙari a cikin halaye. Thumma bainal qalbi wa bainar rabbi masafa, sannan tsakanin ita zuciya da Ubangiji ita kuma akwai ita ma tazara. Wa alaiha qutta'un, ita ma a wannan tsakanin akwai abubuwan da suka toshe hanya, tamna'u wusulal amali ilai, wacce take hana aiki ya tafi zuwa Ubangiji subhanahu wata'ala, min kibrin wa ijabin wa ijlal, kamar girman kai da al'ajabi da kuma rashin nuna damuwa. Mutum yana ganin cewa shi yayi wa Allah wani abu, wato wannan abun da jin girman kai da jiji da kai, kamar yadda mai adali kuma ke faɗa, wa kibru wasu sum'atu. So duk waɗannan su suke hana aiki zuwa wajen Allah subhanahu wata'ala. Wa ru'yatul amali, da kallon aikin naka, wani siyanu minna, ka manta da cewa Allah subhanahu wata'ala shine maka nema, cewa shine ya baka ikon kai aikin nan, shi ya shirye ka zuwa aikin nan, kuma shine zai karɓi aikin nan, kamar yadda karatu yake a gaba idan an so kan alhal. To ya ce wa ilalin khafiyatin law istasqa fi talbiha la ra'a al, da kuma illoli ga sunan boyayyu da yawa, da mutum zai tsaya ya zurfafa duba a cikin neman wa'annan illolin, da zai ga abin mamaki. Wa min rahmatillahi satruha ala aktharil ummali. To cikin rahamar Allah shine mai ce ta akan masu aiki da yawa. Saboda idan ka je kai kwana kana sallah, ka tsaya ka duba, Allah bai ɓoye maka abin da ke cikin zuciyarka na kiburu ko ujubu ko riya ba, da sai hankalinka ya tashi, sai ka ga duk aiki, sai ma ka zo ka daina aiki, dan sai ka ga babu amfani. Dan in ka ga illar, za ka ga cewa wannan aikin bai sai je ba. Idh law ra'awha wa ayanuha lawaqa'u fima huwa ashadd minha. Dan da za su ga wannan illolin, su gani da idansu, to da sun fada abin da ya fi shi, ya fi wannan illar illa, min al-ya'si wal qunut, wato su zo ga baki ɗaya su fitar, wato su fitar da rai ma daga rahamar Allah, su yanke wato ƙauna daga rahamar Ubangiji, su ga to mu dai kan ba abin da za mu yi ma mu samu fallar Allah. Wal istisar wa tarkul amal, da kuma wato takaitawa da barin aiki, wa khumud al-azmi wa futur al-himma, da daskarewar niyya da raguwar himma. ولهذا لما ظهرت رعاية أبي عبد الله الحارث ابن أسد المحاسبي، wato lokacin da Shi Abi Abdullah Al-Harith ibn Asad Muhasibi ya rubuta littafin sa Ri'aya. Littafin ya bayyana, ya fice, mutane suka karanta. Washe gala bihal ubad, mutane, wato bayin Allah masu ibada, suka karanta wannan ri'aya din. Attalat lahum masajid kanu ya'murunaha bil ibada. Sai zama masallatan da da suke zuwa suna raya ta da sallah, sai sun bace, ba sa zuwa, saboda littafi ne wanda ya dinga magana akan riya, akan ujubu, akan kiburu, akan yadda ake fahimta. Da suka karanta sai suka ga ashe su duk aikin nan nasu ma ba shi da amfani, ba inda za su ci. Sai suka ma daina zuwa masallacin saboda tashin hankali. To shi ne shi yasa ba a so ma wani abin a tsananta bayyana wa mutane, dan sai ka sage musu gwiwa in suna ƙoƙari. In kaga mutum ya ce to ai kaza da kake kaza, to sai ka sage musu gwiwa, gobe ba zai yi ba. Yace wa tabibul hadiqu ya'lamu kaifa yatubbu nufus. Shi fa likita wanda yake haziki ya san yadda zai yi maganin zukata ba tare da ya kore su daga addini ba. Fala ya amuru kasran wa ya hadimu misra. Ba zai zo kawai dan yana so ya gina katon gida ya rusa gari ba. Kana so gyatta kayanka, kada zama sauke maraba. Kana so ka gyara mutum, kada ka zo garin neman gyara ka je ka tsoratar da shi, ka yanke masa hanzari, ya zo ibadar ma ya daina saboda yana ganin ba ta da amfani. To wannan shine na uku a cikin wafa. To ne za mu shiga rujo na uku. Dama ya ce rujo ilaihi halan kama raja ilaihi ijabatan. To shi sai ce to wa inna ma yastaqimu ruju'u ilaihi halan bi thalathati ashiya. Shi kuma komawa ga Allah hal, hal a nan yana nufin wato hali, amma ba yadda aka fahimci hali ba, wato yaya kake kai da ubangijin naka subhanahu wataala. Ai halinka tsakaninka da shi halin bawa ne da ubangiji. In ka koma ga Allah, ya kamata a kanka kana cikin halin bawa da ubangijinsa, wato gaba ɗaya ka canza duk inda kake a rayuwarka, ka yadda cewa kai bawa ne. Kamar yadda mazala ce, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqatani wa ana abduka. Wannan shine hal. Kai ne ubangiji na, ba abun bautawa da gaskiya sai kai, kai ka halicce ni kuma ni bawa kai. To shine hal. In ka koma a ga yaya tsakaninka yake, rayuwarka ta rayuwa ce ta bawa tare da ubangijinsa. To yaya za ka samu wannan hal ɗin? Yaya za ka tabbatar wa kanka wannan rayuwar ta bauta da ubangijinsa? Shi kuma ya ce inna ma yastaqimu ruju'u ilaihi halan bi thalathati ashiya. Komawa ga Allah, komawa irin wannan ta bawa zuwa ubangijinsa, tana samuwa ita kuma tana miƙewa da abubuwa guda uku. Bil iyasi min amalika wa bi mu'ayyanati dirarika wa shaymi bariki lutfihi bika. Bil iyasi min amalika, wato ka fitar da zato da ƙauna daga aikinka, ka san aikinka ne ba zai maka komai ba. Da kuma duba mu'ayyanati idrarika, ka tsaya kai mu'ayana, ka duba bukatuwarka zuwa ubangiji, wa shemi bariki lutfihi bika, kuma ka hango walƙiyar lutufin Allah subhanahu wataala da ya maka. Al-iyasu min al-amali yufassar bi shay'aini. To al-iyasu min al-amal ana fassara shi da abu guda biyu. Ahaduhuma, na farko, annahu idza nazara bi anil haqiqati ila al-fa'il al-haqqi wal muharrik al-awwal. Idan ya tsaya ya duba da aini da idan haƙiƙa isuwa wanda ya aiki na gaskiya, wanda ya harraka abu, wanda ya motsa shi motsi na farko, wa annahu laula mashi'atuhu lama kana minka fi'lun, kuma ba dan cewa ya yadda ba, wato Allah, ba dan Allah ya yadda ba, da ma baka aikata komai ba. Fa mashi'atuhu aujabat fi'laka la mashi'atuka. Mashi'ar Allah ita ta wajabta maka aikinka, ba mashi'arka ba. Baqiya bila fi'lin, sai ka zama baka da aiki. Da kana can kana zunubi, ba dan Allah subhanahu wata'ala ya ga dama ba, da baka tuba ba. Ko ba haka ba? Da baka juyo ba. Shi ya farko da kai. Ba dan ya ga dama ba, da baka yi sallan nan ba. Ba dan ya ga dama ba, da baka yi karatun Qur'anin ba. Allah ne. In Allah ya ga dama sai kai ci baccinka.
In ya barka, sai ka je kai ta sabanka. Saboda haka ashe sallar nan da kai da kake jin kai sallah kai, ai shi Allahn da kake gani ka je kai wa sallah, ai shi Allah shi ne ya yadda ka zo kai sallah. Ɗauka ashe ba kai kai ba. Wallahu khalaqakum wama ta'maluna. Allah shi ya halicce ku, ya halicci abin da kuke aikatawa. Fa hahuna tanfa'u mushahadatul qadri. To a nan mushahadar qadar take da amfani, ba akan zunubi ba. Mun yi magana a can babin zunubi, kada ka je ka sha giya ko ka je ka yi zalunci ka ce Allah ne. Wannan nan ba a yi. Amma akan aikin alkhairi, mun yi karatu a cikin babin tuba, akan aikin alkhairi, aikin ibada, idan ka yi, kada ka taɓa yadda cewa ka ɗauka wa kanka cewa kai kai. Ka gode wa Allah da ya baka ikon yi, ya baka halin yi, ya shirye ka zuwa aikatawa. Wal fana'u an ru'yatil a'mal, ka zama ka gushe baka kallon ayyukanka. Kai kada ka ga cewa kai kai aiki, ka ga cewa Allah ne, sai ka gode masa. Na farko kenan. Tun da kaga bawa kenan ya yarda cewa ni ban yi wa Allah wace gwaninta ba. Sallan nan ma da na yi, Allah ne ya shirye ni, ya ga dama na yi. Karatun nan da na yi na Qur'ani, Allah ne ya ga dama ya sa ni na yi. Alkhairin nan da nake yanzu, kai kyauta da kuɗi. To waya baka kuɗin tukuna? Tun farko kuɗin ma da aka sa a jihunka, waye sa a jihunka? To da bai baka ba fa, shi ya baka. Sannan kuma ya baka zuciyar da ka ji kana so kai. Sannan ya baka ikon da ka ɗauka ka bayar. Sannan kuma ya baka lada akan abin da shi ya yi. Wannan shine al-awwal wal akhir, ko baka ba? Shine ya cin ka daga farko kuma ka dawo wajensa. Shi yasa ke cewa a'udhu bika minka. To wasani na biyu, fasara ta biyu, an tai asa minan najat bi amalika. To ka fitar da rai daga kuɓuta dan aikinka. Kada ka ga cewa yawan sallarka ko yawan azuminka ko yawan aikinka shi zai kai ka aljanna. Inna ma hiya bi rahmatihi wa afwi wa fadlihi. Kubutar ka daga azabar Allah, rahamar Allah ce kawai da afuwarsa da fallarsa. Kama fi sahihi, kamar da cikin sahihi, annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, manzon Allah ya ce, lan yunjiya ahadan minkum amalu. Ɗaya daga cikin ku aikinsa baya kuɓuta da shi daga azabar Allah. Qalu wala anta ya rasulullah? Suka ce har kai ya rasulullah? Qala, ya ce wala ana illa an yatagammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadli. Yace hanni, hanni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hanni aiki na ba zai fitar da ni daga azabar Allah ba, sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa da falala. Saboda haka wannan shine na farko. In kana son wannan hali ka zama bawan Allah, duk ayyukan da kai ka yadda cewa na farko aikinka ba naka ba ne, Allah ne sa kai. Na biyu, aikinka ba zai shigar da kai aljanna ba sai rahamar Allah da fallarsa. To fal ma'anar awwal ya ta'allaqu bi bidayatil fi'li. Ma'anar farko ta rataye da farkon aikin, yin aikin. Wasani bi gayatihi wa ma'adihi. Na biyu kuma ta ratayu da gayar aiki da abin da ake nema, aljanna kake nema. Na farko aikin, ka yadda cewa ba naka ba ne, na Allah ne. Na biyu, ka yadda cewa aikin da ka aikata din ba zai kai ka aljanna ba sai rahamar Allah. Shi yasa kamar yadda muka faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi aiki yana gama sai me? Sai istighfari. Yana yin sallah ya ce assalamu alaikum, sai ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wa'inda suke kwana suna sallah aka ce bil ashari hum yastaghfiruna. In sun gama sallah fa, sun yi sallah fa, sun yi karatun Qur'ani, ana cewa lokacin suhur yayi za a yi ba, sai a fara astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Saboda me? Saboda ka san aikin nan ba shi zai kai ka ba, Allah ne zai karɓa. Wa amma mu'ayyanatu iddirar. To na biyu, wato mu'ayyanar bukatuwa. Fa innahu idha ya isa min amalihi bidayatan wan najata minhu nihayatan. Idan har mutum ya fahimci cewa aikin nan ba nasa ba ne, kuma kuɓuta ba shi zai kuɓuta da shi ba daga ƙarshe, shahida dirarahu ila Allah, to sai ya fuskanci bukatuwarsa zuwa Allah. Bar shahida fi kulli dharratin minhu daruratan tammatan ilayhi. Sai dai sai zai ma wato fahimta ya san da dukkanin ƙwayar zarra ta jikinsa Zai san cewa yana da bukatuwa cikakkiya zuwa Allah subhanahu wata'ala. Wa laysat daruratuhu min hadhihi jihati wahdaha, ba wai darura ta wannan jihar bace kadai. Rayuwarka ka dogara akan Allah, numfashinka ka dogara akan Allah, lafiyarka ka dogara akan Allah, iliminka ka dogara akan Allah, aikinka ka dogara akan Allah, sannan dukkaninsa gabaki ɗaya shigarka aljanna ka dogara zuwa Allah subhanahu wataala. Bal min jami'il jihati, ga dukkanin jihohi. Wajihatu daruratihi la tunhasar bi adadin. Jihohin da bukatuwar bawa zuwa ubangijinsa ba sa takaituwa, ba a iya ƙayyade su da wani adadi. Kuma wala laha sababu, kuma wani sababi. A'a, bal huwa mutarrun ilaihi bizati. Ai yana shi mabukaci ne zuwa Allah da zatinsa. Cewar kai ba Allah ba ne, to ya shi kenan ka zama kai mabukaci ne zuwa Allah. Kuma cewar shi Allah Allah ne, ya zama cewa Allah baya bukatar kowa. Ya ayyuhan nasu antum fuqara ila Allah. Ku masu bukatuwa ne zuwa Allah. Wa inna Allah huwal ganiyyul hamid. Allah kuma shine mawadaci mai godiya. Shine ya ce Ibn Taymiyyah yana cewa wal faqru li wasfu dhatin lazimun abadan kamar gina abadan wasfun lahu dhati. Cewa bukatuwa siffa ce wato ta zati na, ta lizimce ni har abada, kamar yadda wadatuwa take siffa ga Allah subhanahu wataala, siffa ta zatinsa. Saboda wannan ita ce kafa ta biyu a cikin wafa'u, ruju'u bil hal, ruju'u halan. Kafa ta uku, shaymu barqi lutfihi bika, wato ka hango walƙiyar lutfin Allah gare ka. Fa innahu idza tahaqqaqa lahu quwwatu daruratihi. Idan mutum bayan ya wani tunanin ya zo ya tabbatar da ƙarfin darurarsa, bukatunsa zuwa Allah, wa aisa min amalihi wan najati minhu, ya fitar da rai daga aikinsa da kuma kubuta da wannan aikin, nazara ila altafillahi, sai ya duba zuwa lutfofin Allah subhanahu wata'ala, wa shama barqiha, sai ya hango walƙiyarta, wa alima anna kulla ma huwa fihi wa ma yarjuhu wa ma taqaddama lahu lutfun min Allah bihi. Sai ya ga duk abin da yake ciki da dukkanin abin da yake fata, yake bukatarsa, da duk abin da ya gabatu zuwa gare shi, lutfi ne daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Shi ya halicce ka, shi ya baka rai, shi ya baka lafiya, shi ya baka abin da zaka ci, shi ya shirye ka zuwa imani, shi ya shirye ka zuwa aikin alkhairi, shi ne ya yadda ka saba, ya rufa maka asiri cikin sabo, ya karɓi tubanka, ya baka lada akan tuba. Duk lutufi ne na Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa minnatun manna biha alaihi, da kuma ni'imomi da baye-baye da Allah ya bashi. Wa sadaqatun tasaddaqa biha alaihi bila sabab minhu, kuma sadaka ce Allah ya maka ba tare da sababi daga gare ka ba. Kai da kake musulunci, wanda yake kafirci, waye baka, mai kai wa Allah ya shiga zuwa addinin musulunci? Kai da kake ka tuba, wancan bai tuba ba, mai kai wa Allah ya sa kai ka tuba? Sadaka ce kawai. Ganin dama yayi. Saka sai ka koma kai mai tsakaninka da shi? Sai godiya. Ko ba haka? Sai godiya, ba zancen gori, ba zancen girman kai, sai godiya. Kana zaune, kana zaune, kana can kana shagalta, Allah ya taɓo ka, ya ce juyo. Ya so ka, ya ce ka juyo. Ya ce ka zo ga hanya, ya ɗora ka akan hanya, tafarki madaidaici. Ya turo manzon sallallahu alaihi wasallam, wani ya ji bai yadda ba, wani ya ji ya bi. To kai da ka ji ka bi, mai kai wa Allah ya ce ka ji? Shi ya ga dama, sadaka ce. Saboda haka wannan ruju ilai halan, shi yasa aka ce shine faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. To wannan shine hal, kuma ba a san wannan hal sai an yadda da wannan, kuma an san wannan. Idh huwal muhsinu bis sababi wal musabbabi. Allah shine wanda ya ihsani da sababi da kuma abin da ya sababa zuwa gare shi. Wal amru lahu min qablu wa min ba'd. Allah subhanahu wata'ala dukkanin al'amari gare shi yake daga farko kuma.
Kuma gare shi ke daga baya. Wa huwa al-awwal wal akhir, shine al-awwal al-akhir. Muna ta faɗa kullum ana wannan karatun, ana ganin ma'anar sunayen Allah, kuma cikin ma'anar sunayen Allah al-awwal wal akhir, wannan babin yana fitar da su ƙwarai da gaske. La ilaha ghairuhu wala rabba siwa. To wannan shine ƙarshen babin inaba. An shiga sai kuma manzila da za mu shiga ta gaba. Yace thumma, ya ce faslun thumma yanzilu alqalbu manzil tadhakkuri wa huwa qarinul inaba. Sai shikenan, sai mutum daga babin ina an tashi daga muhasaba an shiga tuba, an daga daga tuba an shiga inaba, yanzu an daga daga inaba an shiga babin tadhakkur. Tadhakkur wato tunawa. Qala ta'ala, Ubangiji yana cewa wa ma yatadhakkaru, ya ce kuma ya ce wannan yana kusa da inaba, shi yasa aka kawo tadhakkur bayan inaba. Ubangiji yana cewa wa ma yatadhakkaru illa man yunib, babu wanda yake tunawa sai wanda ya komo ga Allah subhanahu wata'ala. Qala tabsiratan wa dhikra likulli abdin munib. Tabsiratan wato nuni na gani da tunawa ga bawa, ga dukkanin bawa wanda ya koma. Sai aka ita ashe tadhakkur tana kusa da inaba. Wa huwa khawasu ulil albabi, kuma tana cikin abubuwa da take bantu da mutane masu hankali, kamar yadda Allah yake cewa wa ma yatadhakkaru illa ulul albab. To wa tadhakkur wa tafakkur, tunawa da tunani, manzilani yuthmirani anwa al ma'arifi wa haqa'iq al imani wal ihsani. Manziloli ne da suke haifar da nau'i da yawa na ilmance-ilmance da haƙiƙoƙi da yawa na imani da ihsani. Fal arifu la yazalu ya'udu bi tafakkurihi ala tadhakkurihi. Shi mutumin da yake wato arifi baya kullun yana nan yana komowa daga tunaninsa zuwa tunawarsa, wa tadhakkurihi ala tafakkurihi, da kuma tunawarsa akan tunaninsa, hatta yaftahu qufla qalbihi bi idni al-fattah al-alim, har sai ya buɗe kwaɗan da yake kan zuciyarsa da izinin Allah al-fattah al-alim. Hassan al-Basri yana cewa ma zala ahlul ilmi ya'uduna bi tadhakkuri ala tafakkuri wa bi tafakkuri ala tadhakkuri wa yunatiquna al-quluba hatta nutiqat. Wato yana cewa wato ma'abota ilimi kullum suna komowa da tunawa zuwa tunani da kuma tunani zuwa tunawa, suna magana da zuciyarsu har sai ta yi zance. To qala sahibul manazil, shi Imam Abu Ismail Harawi a cikin manazil ya ce at-tadhakkuru fawqa tafakkuri li'anna tafakkura talabun wa tadhakkura wujud. Ce tunawa tana sama da tunani, saboda tunani nema ne, tunawa samuwa. To a nan sai mun koma tsohon karatu da muka yi tun kafin azumi don a fahimci tsakanin bambanci alaƙar tafakkur da tadhakkur. Sanda muka fara tafiyar nan muka ce manzila guda huɗu da aka yi shimfiɗa kafin a shiga manzilar muhasaba, aka ce su ne kamar foundation na tafiya. Muka ce al-yaqazatu, al-basiratu, al-fikratu da al-azm. Yaqaza muka ce a ba da misali, mutum ne zai tafi wajen mahaifiyarsa tana Maiduguri daga Lagos. Kana zaune kana can Agege, kana kasuwancinka, kana wannan, kana wasa, kana ciniki, sai ka tuno kana so ka ga mahaifiyarka. Dan kafin ka je sai ka tuna kana so ka je ko? To shine a matsayin farkawa. In aka ce za misalin sa da tafiya hissi. Aka ce basira fa, basira shine kuma sai ka tsaya ka ga lallai zuwa wajenta yana da amfani. Ya kamata na je na ganta, na daɗe ban ganta ba, ta samun albarka da jinin gani mata. Kaga wannan basira ce. To fikra, sai kai tunanin me kake buƙata kafin ka je Maiduguri nan, idan a mota za ka je misali. Kana buƙatar mai, kana buƙatar kai mota service, kana buƙatar spare tire, ko kana buƙatar abokin tafiya, kana buƙatar ka san hanyar da zaka bi inda babu haɗari, ka san ina zaka kwana a hanya, guzurin nan ya ishe ka. Duk wannan sai ka yi wannan tunanin kafin ka shiga mota. Ba sai ka shiga mota ka kama hanya zaka ce kana buƙatar spare tire ba. Kafin ka bar Lagos sai ka sa spare tire ka tabbatar tana yi.
Ko ba haka ba? Sai ka je ka cika tanki, kuma ka san cewa inda man da ka ɗauka zai kai ka inda za ka ƙara kafin kai gaba. Sai ka ɗauki guzurinka, ba za ka fita aljihunka ba komai ba, sai kana kan hanya ka fara tunanin nawa kake buƙata kafin ka shiga mota za ka ji ko. To wannan shine aka ce alfikra. Sai kuma azam shine ka ƙudiri niyya. To sai daga nan ma muka shiga manzilar muhasaba, muka shiga manzilar tauba, muka shiga manzilar inaba, yanzu an zo manzilar tadakkur. To ashe a tafakkur, kafin ka kama hanya duk kake wannan, amma fa kana zaune daga nan har ka ga Maiduguri, ko ba haka ba? Tunda ka yi tunanin daga nan zuwa Maiduguri abin da kake buƙata kafin ka kai, wannan shine tafakkur. To in ka kama hanya fa, ai har ka je ya kamata ka tuna. In ka san cewa in zaka je Maiduguri daga nan hanyar Ibadan zaka bi, ka je Ogbomoso, ka je Ilorin, ka je ina, to kada ka manta. Ko kada ka manta, dan in ka manta zaka kauce wa hanya. Zaka tazakkur tunawa ne, amma tunowa kake da abin da ka riga ka sani. Shine ya ce at-tadhakkur fawqa tafakkur, tunawa tana sama da tunani. Li'anna tafakkur talab, shi tunani nema ne, tadhakkur kuwa wujud, shi ko tunawa samuwa ne. Yace yuridu anna tafakkura iltimasul gayati min mabadiha. Ai abin da yake nufi shine a tafakkur shine wato laliban gaya daga wato maba daga farkonta. Kama kala, kamar yadda ce a tafakkur talammusul basirati listidrakil bughya. Ai abin da yake kamar yadda ya faɗa, ya ce a tadhakkur, a tafakkur ai tunani shine motsa basira dan saboda riskar gaya. Wato ka zauna a Lagos kai tunanin yaya za ka je Maiduguri, wannan tafakkur ne, ko ba ka ba? Amma ka tuno hanyar zuwa, wannan tadhakkur ne. To haka tafiyar ka wajen Ubangiji subhanahu wataala, a tafakkur, yaya zan tafi wajen Allah, mai Allah yake so na aikata, yaya ake sallah, yaya ake azumi, ya alaƙa ta da mutane, ya mu'amala ta da mahaifina, ya mu'amala ta da mahaifiyata, ya mu'amala ta da makwabcina, ta yaya zan mai Allah yake so na yi, duk wannan tafakkur ne. Amma in ka tuno sai kai tadakkur. To kuma kamar yadda zai magana a gaba, manzilar tadakkur tana ƙara maka fahimta akan manzilar tadakkur. Shi yasa ko a karatun makaranta ake ce mata muzakara. Idan ka zauna a aji, malami yana karantar da kai, a lokacin kana fahimta, kana tunani ya karantar da kai, ka gane. Amma in ka koma ka ɗauki notes ɗinka kana karantawa, ko ba haka ba, kana karantawa kana tuno abin da yi, sai ka ga fahimtar ka ta fi fahimtar da kai sanda kake cikin aji, ko ba haka ba? To wancan wannan wanda kake muzakara tadakkur ne, wancan sanda kake ƙoƙarin fahimta tafakkur ne. An gane? Amma tadakkur baya yiwuwa sai da tafakkur. Idan ba kai tunanin abu ba, ba za ka tuna shi ba. Amma in ka yi tunanin, to tunawar tana sama da tunani. An gane? To haka karatun yake. Ya ce wa amma qawluhu at-tadhakkur wujud, faɗarsa da ya cewa at-tadhakkur wujud, tunawa samuwa ne, li'annahu yakunu fi ma qad hasala bit-tafakkuri thumma gaba anhu bin nisyani. Saboda ai tunawa tana samuwa ne da abin da da an san shi ta hanyar tunani, sai kuma ya ɓace wa ƙwaƙwalwa, an manta. Sai ka ɗauki littafin sai ka karanta, da karanta sai ka tuno, eh kuwa, ai haka malam ya ce, mun karanta a class, ko ba haka ba? Amma san da aka karanta ka fahimta, sai ka zo ka ɗauki littafi sai ka tuno. Ya ce fa idza tadhakkarahu wajadahu wa dhafira bihi, idan ya tuna shikenan sai ya same shi kuma sai ya rabauta da shi. To ya kawo abubuwa na manzil, ya ce fa manzilatu tadhakkur min tafakkur, manzilar tunawa akan daga tunani, manzilatu usuli shay'il matlubi ba'da taftishi alaihi, wato manzilar samun abin da ake nema bayan an bincike shi, an binciko shi. Wali hadha kanat ayatul lahi matluwa wal mashhuda dhikra. Shi yasa ayoyin Allah waɗanda ake karantawa da waɗanda ake gani suka zama tunatarwa, kama qala fil matluwa, kamar yadda Allah yake faɗa subhanahu wa ta'ala cikin aya matluwa, Wa laqad atayna Musa al-huda wa awrathna bani Isra'ila al-kitab, ya ce hudan wa dhikra li ulil albab, shiriya da tunatarwa ga ma'abota hankali. Qala anil Qur'ani, magana akan Alqur'ani, wa innahu latadhkiratun lil muttaqina, tunatarwa ne ga masu tsoron Allah, a cikin Alhaqa. Yace kuma a cikin ayoyi mashhura da ake gani, afalam yanzuru ila as-sama'i fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij tabsiratan wa dhikra likulli abdin munib. Nunarwa da tunatarwa ga dukkanin bawa mai komawa. To ya ce fa tabsiratu alatul basar, ita tabsira ala ce ta gani, ta duba. Wal ama, ya ce wa tadhkira alatul dhikr, alatul dhikr ita kuma tunawa ala ce ta tunawa, tadhkira ala ce ta dhikr. Wa qurina bainahuma wa ju'ila li ahli al-inaba, kuma sai aka kusantar tsakanin su da tabsira da dhikra, kuma aka sanya su ga ahlul inaba. Wato aka yi maganar gani, aka yi maganar tunawa, aka ce da ganin nan da tunawan nan na ma'abota komawa ne ga Allah subhanahu wataala. Kun ga abu guda uku. Wato mutum ya koma ga Allah, in ya koma ga Allah sai ya shi sai samu basira. In ya ganin nan ba na ido ba ne da ake zancen tafsira fa, ganin nan fa ba gani ne na zuciya, gani na zuciya. Ashe sai Allah yake cewa wato ba ido ba ne yake makancewa, wa inna ma ta'mal qulubul lati fi sudur, zukata da suke cikin ƙirji su suke makancewa. In ka ce mutum baya gani, ba wai baya gani ido ba. In aka ce mutum na da basira, gani ne na zuciya. In ganin idan gani wannan kowa yana gani. Duk muna ganin sama, muna ganin ƙasa, muna ganin tsuntsu, muna ganin ruwa, muna ganin shuka. Amma wani idan ya gani sai ya ga cewa wannan hikimar Allah ce da ayar Allah da halittar Allah, ayoyi suke nunawa zuwa cewa akwai Ubangiji subhanahu wataala da ya kamata a bautawa. Wani kuma wani abu yake gani daban. An gane ko? To saboda haka ya ce wanda ya koma ga Allah sai ya gani. Shine ya ce li'annahu idza anaba ila Allah absar mawaqi' al-ayat wal ibar. In dai ya koma ga Allah, to sai ya dinga ganin wato masaukan ayoyi da abubuwan izina, abubuwan lura, sai fahimci wannan. Fastadalla biha ala ma hiya ayatun lahu. In ya gansu, to sai ya shiryu da su, ya nuni su nuni isuwa abin da suke alamu gare shi aya. In ayar Qur'ani ce ya ji, sai ya san tana nuni zuwa cewa akwai Allah. In kuma aya ce ta gani, ya ga sammai, ya ga sai ya ga ruwa, duk wani Allah ya mana, shi ma tana nuni zuwa kasancewar Ubangiji subhanahu wata'ala. Fazala anhu al-i'rad bil inaba. To shikenan, ita inaba sai ta kawar masa da bujirewa daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Wal ama bit tafsira, shi kuma gani da yake yi sai ya tafi masa da makanta. Wal gafla bit tafkira, ita kuma tunawa da yayi sai ta wato gusar masa da gafala. Li'anna tafsirata tujibu lahu husul suratul madluli fil qalbi ba'da gaflatihi minha. Saboda in dai ya gani, gani shi yake wajabta masa samun surar abin da ake wato shiryarwa zuwa gare shi a cikin zuciyarsa bayan da zuciyar ta gafara da gare shi. Fatarattabat almanazilu thalathata ahsana tartib. Wa'annan manzilin guda uku sai aka yi tartibin su mafi kyawun tartibi, dan cewa aka yi tabsiratan wa dhikra li kulli abdin munib. Bawa ne ya riga ya koma, ya yi inaba. To daga inaba sai tafsira, daga tafsira sai dhikra. To haka yake faɗa. Thumma inna kullum minha yamuddu sahibahu wa yuqawwihi wa yathmiruhu. Kuma kowanne daga cikin su wato yana taimakon ɗan uwansa, yana ƙarfafa kafarsa, yana fitar da tsiransa da amfaninsa.
Qala ta'ala, Allah yana cewa: wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabu fi biladi hal min mahis inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. A cikin wannan akwai tunatarwa ga wanda yake da zuciya kuma yake miƙa jinsa, ya kasance kuma yana nan bai ko ba, yana nan, wato yana witnessing, yana nan, is present, yana nan a wajen. To daga wannan ayar da ya tsaya sai ya fitar da rabe-raben mutane guda uku. Ya ce akwai mutumin da yake da zuciya, zuciyarsa matacciya ce. Wannan duk abin da aka gaya masa ba zai ji ba, kamar mutum ne wanda yake makaho, ko mai ka nuna masa ba zai gani ba. Akwai wanda yake da zuciya amma zuciyarsa tana can wani wajen, ba akan abin da Allah yake faɗa ba. To wannan kamar mutum ne Allah ya bashi ido, ana nuna masa abu amma ya kau da kansa, ba zai gan shi ba. Sannan akwai mutumin da yake da zuciya, zuciyarsa rayayya ce, ta halarci ayar Allah. Shine kamar mutumin da yake yana da ido, aka nuna masa abu, ya sa ido a kai ya gan shi, kuma ya sanya shi tsakanin kusanci da nisa, yana matsakaici. Yanzu littafin nan da nake karantawa, in na kawo shi haka bakin ido na, ba zan karanta ba, yayi kusa. In yi can nisa, ba zan gan shi ba. Saboda haka inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid shine matsayin mutumin da ya ɗauki abin nan ya sa shi a inda zai iya ganin sa sosai, ya karanta shi sosai, shi bai kusa da shi ba, shi bai nesa da shi ba, kuma bai ɗauke kansa daga kai ba, kuma ba tunanin wani abu yake ba. So to shi yake tunawa. Mutumin da zuciyarsa ta tsaya take sauraro, take fahimta, take aiki da wani gaya mata, shi ne yake tunawa. Wanda baya cikin wannan, ko yana da zuciyar amma matacciya ce, ko yana da zuciyar amma hankalinta na wani waje, ya ki ji, ba zai fahimta ba. Sai na uku, wanda yake da zuciya rayayya wacce kuma ya karkato ta, ya sa ta ta saurari abin da ake faɗa masa na umarnin Allah subhanahu wata'ala, shine yake amfana da tunatarwa. Karatun mako mai zuwa za mu shiga abin da malam yake faɗa a Masabihul Manazil, ya ce abin ya tadhakkur thalatha: al-intifa'u bil idati, wal istibsaru lil ibrati, wal zafaru bi thamaratil fikrati. Cewa ita tunawa, idan ka tuna, tana gina maka abu guda uku. Amfanin tuna abu uku ake. Na farko, al-intifa'u bil idati, mutum ya amfana da wa'azi. In dai ya tuna dhikra, ya amfana da wa'azi. Wal istibsaru lil ibrati, ya nemi ganin abubuwan da suke na ibra, na abubuwan da ake na lurarwa, ya nemi hasken zuciya, gani ta zuciya tare da duba wa'annan ibrori. Sannan na uku, azzafaru bi thamaratil fikrati, ya samu rabauta da abin da tunani yake tsirowa. To su ukun nan za mu yin Allah da sannan kamar yadda aka cikin ina ba, kowannen su guda ukun nan shi ma an gina shi akan abu guda uku. Saka shi ma wannan babin za mu yi abu guda 12 da guda uku, da kuma abubuwan da guda ukun nan suka dogara akan su, kowanne guda uku, bi idnillahi subhanahu wata'ala. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Allah ya mana muwafaka, Allah ya bawa malaman da suka yi rubutun littafi da sharhi lada, Allah ya samu amfana da abin da muka ji. A karɓi salati goma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi.